Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 13: absolute position, relation between relative and absolute position, fixed position, sticky position, similarities between fixed and sticky position. A wannan kuma za mu nuna muku absolute position. Shi absolute position wani position ne wanda zai sa element ya rinƙa yawo a jikin shafi. In dai ka setting ɗin element a absolute position, kawai za ka ga element ɗin ya fita daga inda yake, tunda already da yana static. To kana cewa absolute, ba kamar relative wanda za ka ga ya zauna inda yake, sai ka yi wannan kamar styling ɗin shi na top right, bottom da left, sannan zai ɗan motsa. To shi absolute, kana sa absolute za ka ga kawai element ɗin ya faɗa wani wurin kuma ya koma saman shafi. Alamun ya fita daga wannan actual position ɗin nashi na farko kenan. To daga nan kuma za ka iya yin top right, bottom left da shi, ka saita shi a inda kake so. Sannan kuma kai scroll ɗin shafin kuma za ka ga an wuce shi, amma dai already duk inda kake so ka kai shi, kana sa absolute position, to za ka iya matsar da shi ko ina. Yanzu za mu zo mu gwada akan wannan span ɗin, gashi nan na sa absolute. Already in muka buɗe za mu ga gashi nan mun yi background color da green. Duk da haka babu wasu element ɗin ballantana ya nuna mana, amma za mu ga example ɗin sosai. Yanzu nan za mu saka position, sai mu sa absolute. Idan muka buɗe, already za ku ga kamar ai gashi nan ba abin da ya canza. To amma bari muyi wani abu guda ɗaya a nan mu fara. Mu goge wannan position ɗin na absolute, sai mu zo mu ƙara kamar P a nan sama na paragraph, ko kuma bari mu sa H1 domin ya ɗan kaurara mana shi. Sai mu sa kamar welcome. In muka buɗe, already kun ga welcome ɗin ce a sama, sannan kuma sai absolute ɗin a ƙasa. To yanzu bari mu sa position na absolute ɗin ku ga yadda yake. Idan muka ce top, sai muka ce 0 pixel. Kun ga ya koma can sama, ya zama 0 pixel kenan. Wanda idan da a ce babu wannan position na absolute ɗin, ko yanzu idan da za mu ɓata kamar position absolute ɗin mu sa wani abu wanda ba absolute ba, gashi nan haka, za ku ga ba zai yi ba. Kun ga ya dawo yadda yake, amma in dai absolute yake, za ku ga already ya ɗauka. Mun sa top ya bamu 0 pixel gashi nan. To duk inda kake so, misali za mu iya sa kamar 10 pixels. Kun ga ya ɗan sauko, maybe ka ƙara fiye da haka, misali kamar 23, sai ga ya ɗan hau kan abu. Kun ga gashi nan. To wannan shine absolute position. Sannan kuma za ka iya ƙara left shi ma kamar dai yadda za ka yi wa relative da muka yi a baya. Gashi nan mu sa kamar 100 pixels. Kun ga ya matsa gashi. To duk inda kake so shine absolute kenan. Za ka yi ta juya shi duk inda kake so ka kai shi a shafukan za ka kai shi. Dan idan da a ce akwai wani element ɗin ko wani abu, sai mu ce kamar bottom. To amma yanzu ma bari na goge wannan top ɗin ku gani. Sai na saka bottom. Yanzu ku kula ku gani, in na ce bottom 0 pixel, kun ga inda absolute ɗinmu ya dawo. Kun gan shi gashi nan ya dawo can ƙasa kenan, wanda a relative ma ba zai baka irin wannan ba, sai dai kaga ya ɗan motsa ma ƙasa shi. Amma kun ga absolute shine za ku ga wani website ɗin an saka wani element ɗin kama a ƙasan shafin ka, ko da ace ka juya wayarka misali, sai ga dai still element ɗin yana nan dai a bottom na screen ɗin ka gashi nan. To shine dai ma'anar wannan absolute ɗin. A wannan kuma za mu nuna muku alaƙa tsakanin relative position da kuma absolute position. Shi already kun san relative position kamar static ne, wanda za ka iya yin top right, bottom left da shi shi ma. Sannan shi ma also absolute shi ma haka yake, za ka yi top right, bottom left da shi, amma ɗan bambancin su kawai shi na relative a inda yake ne zai ɗan motsa.
Amma shi kuma absolute, yanzu idan ka ce absolute position, kana sa bottom zai koma can ƙasan shafi. In ka sa top zai koma can saman shafi. Maimakon a ce na relative da idan ka ce top sai dai ya ɗan matsa mana abin ka ƙasa, in ka ce bottom sai dai ɗan tura shi sama. To sannan kuma alaƙar da ke tsakaninsu a nan wata alaƙa ce ta yadda idan ka sa wannan abun na relative ne sannan ka sa absolute a cikin shi, to sai ya zama na cewa sun haɗu da juna kenan, sun ba da wani abu mai ma'ana. Yanzu kamar za mu ga example, ga wannan da na yi mana, wannan na container ga ta nan. Wannan kamar container ne na div element wannan. Sannan kuma a ciki akwai span, na sama ID na child, shine na absolute ɗin nan. To already zan zo na yi styling ɗinsu. Yanzu idan na zo na farko, zan ɗauki wannan container, sai na sa container. Zan yi selecting ɗin ta kenan, na ɗan ba da wani style kamar na ce background color. Kuma mu sa yellow. Already in muka buɗe za ku ga ya ɗan ba mu yellow a layi guda haka, gashi nan. Amma zan ba da kamar tsayi na height. Na ce kamar 200 pixel. Already hakan yayi. Sannan kuma zan ce kamar width. Shi kuma kamar shi ma na 200 pixel. Already sai ba mu kuma square box kenan, gashi nan. Sannan zan yi kamar margin top. Zan ce shi ma kamar 100 pixel. Already gashi nan. To yanzu bara ku ga abin da nake cewa. Za mu zo ƙasa, shi ma child ne, sai mu selecting. Mu ba shi style kamar background color. Mu sa kamar blue yadda zai fito mana haka. Already gashi nan. To yanzu idan muka ɗau wannan muka ce position, sai muka sa absolute na child ɗin nan. Idan muka buɗe, kun ga already gashi nan yana nan absolute ɗin shi a ciki. To amma kuma idan na ce yanzu top, sai na ce 0 pixel. In kun kula za ku ga gashi nan ya dawo nan saman shafi, ya maƙale, ya fita daga cikin container shi maimakon ya zauna a ciki. Idan ma ka goge top ɗin ka sa kamar bottom, bari mu shiga mu gani. Kun ga already gashi inda ya dawo kenan. Gashi nan ya dawo nan ƙasa, ya fita daga cikin container shi, wanda ko ba haka ake so ba. Sai kai tunani, to idan kuma a cikin container kake so abin ya zauna kuma, to ya za a yi tun daga shi a shafin yake yawo? To amfanin wannan relative kenan, shi yasa aka ce masa alaƙar su. Tunda wannan absolute ne, bari ku gani yanzu. Idan muka zo cikin wannan container sai muka sa position. Yanzu muna sa relative. Kuma gashi nan mun sa wannan container relative, sannan shi kuma child ɗin absolute. To bara mu buɗe ku gani. Kun ga yanzu ga alaƙar nan ta nuna, gashi nan ya shigo ciki kuma kamar a cikin bottom ɗin container ya zauna kenan. To idan za ka dawo ma ka sa kamar top kenan. To in dai already container ka yi tagging ɗinta da position na relative, to za ka ga kun ga maimakon ya dawo nan can farko, sai ya dawo kawai iya cikin container. To duk abin da za ka yi na duniya yanzu a ciki na left misali yanzu, shi ma muka ce kamar 0 pixel da already yana left ɗin, gashi nan za ku ga a ciki. Idan muka zo muka sa kamar right, shi ma 0 pixel. Already in muka buɗe za ku ga a cikin iya container ne. Amma nan muna yin destroying ɗin wannan position relative ɗin muka ɗan ɓata misali ko da ko kuma mu cire, za ku kuma gashi nan yadda ya bamu. Ya zo nan sama top, sannan kuma A left ɗin ya zama zero. Amma kuma idan muka sa relative a nan, to shi kenan, duk inda muka yi da akwatinmu, to wannan child ɗin yana nan yana ciki. Sannan kuma absolute ɗinmu za mu iya juya element ɗinmu duk inda muke so, amma iya cikin container. In muka ce misali 100 pixel, gashi nan zai bamu. Sannan muka ce ma kamar percentage ne ko wani abu, to ya dai danganta da irin abun da kake so. Kun ga shi ne ya zo har bottom ɗin kenan. To wannan ita ce alaƙar tsakanin relative da kuma absolute position. A wannan kuma za mu nuna muku fixed position. Shi wannan fixed position ɗin kamar dai yadda sunan yake na fixed, kai fixing ɗin wani abu ko kamar kafa ƙusa misali a bango a guri ɗaya, kun san ba inda za ta motsa. To shi ma ana yin fixing ɗin element a wani specific position ta yadda duk duniyar da za a yi a ja screen ko ina ne, to wannan abun yana nan. Irin misalin wannan shine idan ka shiga wani shafin irin na su Amazon ko Jumia, za ka gani wani lokacin, za ka ga idan ka yi scroll ɗin shafi, za ka ga akwai kamar wata bar a can ƙasa. Misali idan kamar a irin Jumia ne, za ka ga irin kamar bar ɗinsa a sama take ta wajen menu da waye, ko Amazon haka, ya danganta. Idan kuma kamar na Instagram ne, za ku ga irin wannan, ko Facebook, za ku ga akwai wani kamar toolbar kenan, ko na ce taskbar kenan a can bottom na screen ɗin, wanda zai baka damar yin navigating na ɓangaren profile ko kuma home page da dai searching da sauransu. To wannan bar ɗin da aka sa ta, to wannan fixed position aka sa, aka yi sticking ɗinta, aka yi fixing ɗinta a wannan gurin. To shine dai ma'anar fixed position. Za ka tsaida wani element ne ka ce ga iya inda kake so, ko wata container wacce ta ƙunshi wasu abubuwa, sai ka tsaida ta ka ce to wannan a iya nan gurin kake so ta tsaya domin ta yi serving ɗin wani purpose ɗin a cikin shafin naka. To wannan shi ma dai gashi nan za mu ga example. Idan muka buɗe, already gashi nan wannan ya sa mana in fixed. To yanzu nan idan muka zo fixed position, ba ruwan shi da wani sai kamar irin na absolute ka sa shi wai ka haɗa su cikin wannan da wannan, amma shi ma dai kawai abin da suke alaƙa da shi shine za ka yi top, right, bottom da left a ciki. Saboda a nan ne za ka iya misali in kai fixing, sai kuma ka ce top ga abin da za a bayar, bottom ga abin da za a bayar, left ga abin da za a bayar, sannan kuma right ma ga abin da za a bayar. Amma ba za ka iya kuma riƙe shi a cikin wani element ba, saboda in dai kai fixing, to yana nan a jikin screen ɗinka. Yanzu idan muka zo nan na child ɗin nan, sai mu sa mai position, sai mu rubuta fixed. Idan muka buɗe, already za ku ga gashi nan dai kamar bai wani canja ba, yana ciki. To dama sai ka yi specify me za a yi. Yanzu idan muka ce top 0 pixel, already kun ga ya je can top ɗin, gashi nan kamar dai na absolute kenan. Amma kuma bambancin su sai an yi scrolling ɗin shafi za ku gane bambancin su. To wannan shi misali in top ne, shi ma za ka iya cewa bottom, za kamar dai na absolute zai baka ya je can bottom ya zauna. Shi ma nan gashi nan already dai. To yanzu bari mu bar shi a bottom ɗin nan. Za ka iya mai left da right duk dai da sauransu, sai mu ba wa shafin tsayi sosai. Ko kuma wannan container da muka sa mata 200 pixel, bari kan mu sa mata 200, 2000 kamar pixel. To za ku ga yadda za ta yi mana. Kun ga za mu fara scrolling. Already kun gani? Har mu kai zuwa, kun ga gashi nan already mun zo ƙarshen ta. To amma kuma shi fix ɗin yana nan a tsaye. Za mu yi ta ja, za mu yi ta ja har mu zo. In zan motsa shafin kuma shi fix ɗin yana nan, ba inda yake motsa. Saɓanin absolute, idan kai setting irin wannan, to already shi in ka motsa za ka ga ya motsa da shafi, kamar misali musamman ma na cikin container wanda ka yi haɗe shi a cikin container. In ka yi wannan setting na relative da absolute, to already za ka ga yana scroll. To amma shi kuma fix already in dai ka sa shi, to kawai yana nan, ko me za ka yi a shafin, iya inda ka saita shi iya nan zai tsaya. Yanzu idan na ce bottom, zan iya ƙara kamar misali 20 pixel, za ku ga ya ɗan ɗago, gashi nan already. Amma in zan ta scroll ɗin shafin, za ku ga shi dai yana nan dai iya inda na sa shi. To shine dai ma'anar wannan fixed position ɗin.
Wannan kuma za mu nuna muku sticky position. Shi ma sticky position kamar fixed position ne. Amma kuma ya ɗauki kamanceceniya guda biyu. Za ka gan shi normally kamar relative na farko. Sannan kuma idan ka yi setting ɗin position ɗin shi, sai kuma ya zama fixed kenan. To misali irin wannan shine akwai wani shafin da za ka ga misali idan kana cikin scrolling ɗin shi, sai kana zuwa kan wata gaɓa sai ga wani element ko kuma wani hoto ko wata bar haka dai ko navigation bar, sai ka ga ko wani ɗan menu ya maƙale a jikin screen. Misali can saman screen ɗinka, sai ka yi ta ci gaba da scrolling. Amma kuma kana dawowa PPP haka, sai kuma ka ga ya to kuma ya koma ƙasa, ya koma da baya. Duk da yake dai wasu shafukan ba su fiye sa irin wannan ba. Amma dai yawanci dai akwai wasu irin manya manyan site ko na irin 3D animation ko kuma wani makamancin haka. To shi ma dai ya danganta da irin style ɗin da kake so, tunda wani sai ka zo yin project ne sai kana da buƙatar kai kaza da kaza da sauransu, kuma sai ka to ga abin da ya kamata ko kuma ka ce abu kaza kake so, to already kai kana da tools ɗin. Yanzu za mu ga example ɗin wannan sticky ɗin. Gashi nan za ku ga na yi container ta farko already, saboda shi yana aiki ne yanda aka yi scrolling ɗin shafi. To shine idan ya zo guri sai ya ga effect ɗin shi ya hau. Wannan gata nan container one ce, sannan kuma wannan na yi tagging da container two, ga kuma child ɗin da na sa I am sticky a ciki. Idan muka buɗe, already na yi style, na ba da width na 150, sannan kuma da wannan 3000 ne ko 2000 na wannan height ɗin. Sannan kuma shi ma ga wannan na ji already na 3000 ne, sannan kuma shi ga kuma element ɗin da muke so mu styling na wannan I am sticky ɗin. Za ku ga yadda zai yanzu ku kula idan na yi scrolling kuma ba abin da ya faru, yana scrolling kamar normal shafi. To already haka yake dama. Za a gan shi kamar static kenan. Ko da za mu zo nan ciki, gashi nan already, sai mu zo nan mu sa mai position, sai mu sa nan sticky. Already idan an buɗe ba za ku ga wani canji ba, gashi nan ya wuce ba wani abu. To amma me, duk da dai yawanci wannan ya fi aiki da top saboda ai scrolling kake kana moving abu zuwa sama. To yawanci in ka sa top ɗin sai ya fi bada ma'ana sosai a kai. Duk da za ka iya gwada bottom wani lokacin, left da right ɗin, amma dai top ɗin da shi ya fi bada effect. Yanzu idan na sa top sai na ce 0 pixel, za ku ga abin da zai bayar. Already kun san da idan aka yi scrolling ba shi da wani effect aka yi, amma yanzu gashi nan za mu zo kan shi, ku kula da shi ku gani zai wuce. Muna zuwa, kun gani, har zuwa ƙarshen shafi. Kun ga nan gashi nan ya kawo. To shine kun ga ya maƙale kenan a sama, amma za mu dawo mu dawo mu ta scrolling har sai mun zo, kun gani? Har sai mun zo kenan nan ina ta ja. Gashi nan kun ga na kai ƙarshen shafi amma shi yana nan. Sannan kuma idan na dawo har sai ya dawo kan element ɗin shi, position ɗin shi kuma initial position, sannan sai kuma ya haɗu a dawo. To already nan na sa 0 pixel ne, to zan iya sa kamar 100 pixel. Idan na sa 100 pixel, to already zan shiga. Bara ku gani. Zan tura, zan tura. Kun gani? Muna zuwa daidai 100 pixel ɗin kawai sai ya sake wannan, sai ya zama fixed position kenan, ya zauna a gurin. To shine dai ma'anar wannan sticky ɗin. Gashi nan. To duk za ka iya yin style ɗin da kake so, left, right, bottom da sauransu, daidai abin da kake so ka sa, ko na top da baya in kai styling, ko kuma ka sa container sai ka mai da ita wani gurin ka sa mata kamar sticky position, ta yadda in mutum ya zo wani gurin ya kai wannan gaɓar, to za ta zauna ba za ta fita ba har sai ya dawo kuma ya koma da baya. Shine dai ma'anar wannan. Ina sa 100 pixel, za ka iya sa 10, za ka iya sa 30. Bari mu sa 10 mu gani. Za ku ga ya ɗan rage mana faɗin gurin. Kun gani yadda ya bayar? Ga space ɗin nan inda zero ne sai ga ya haɗe gurin. To shine dai ma'ana wannan sticky ɗin. Wannan ga style ɗinsa, wannan 1000 height ne, sannan kuma wannan 200 pixel na width. Sai shi kuma wannan already na 3000 pixel ne na height, sannan kuma 171 na width ɗin shi kenan. Duk da wannan ba wani abu ne ba. Indai kai shafuka normally already zai baka wannan adadin tsayin misali.
Ba tare da ka yi setting ba. Wannan just for practice ne na setting ɗin tsayin manually a kansu. Kamanceceniyar fixed da sticky position a guri ɗaya ne. Kamar yadda muka yi misalai a baya, za ku ga shi fixed idan ka sa shi kai setting element position fixed, to yana nan akan screen ɗinka ko da yaushe. Amma shi kuma sticky, za ka ga sai dole ka zo kan shi. Misali, already da zai yi kamar acting kamar static, amma kana zuwa kan shi sai kuma kai setting ɗin wani position da zai tsaya, to daga nan kuma zai zama fixed kenan. Kamar dai yadda za ku ga wannan ƙaramin example ɗin, gashi nan an nuna, wannan ya ce "I'm fixed", wannan kuma ya ce "I'm sticky". Gashi nan wannan za ku ga na fixed ɗin ko da an yi scroll ɗin screen ɗin baya wani motsawa, amma shi kuma na wannan sticky ɗin za ku ga ko da yaushe gashi nan sai an zo kan inda yake sannan kuma sai ya zama fixed ɗin. To shine dai kamanceceniyarsu, duk da kowanne yana da bambanci. To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.